Taron Majalisar Shuran ta Jihar Zamfara, wanda ya gudana a sakatariyar majalisar da ke fadar gwamnatin jiha, ya tattauna muhimman batutuwa daban-daban, musamman matsalar yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke ci gaba da maimaituwa a ƙasar nan. Shugaban majalisar, Sheikh Abubakar Aliyu Fari, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan wainar da aka toya a lokacin taron, ya ce majalisar ta cimma matsaya na za ta kai ƙuduri a majalisar dokokin jihar Zamfara don samar da dokar zartar da hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani ɗaya daga cikin annabawan Allah.
Wannan dai majalisa ta zamna ta tattauna kuma ta kai ƙarshe ga cewa lalle za mu kafa kwamitin wanda zai bi diddigin abubuwan nan, kuma kwamitin nan ya zo har ga majalisar dokoki don a tabbatar da doka ga duk wanda ya mugunya magana ga annabi ko ya tauyar da shi, ba shi ba, ko da wani ba annabi ne ba manzo Allah na sallallahu alaihi wasallam. Don wanda ya wata bakan magana ko wata magana mai muni, to a yanke mai hukunci wanda ya dace da shi. Hukuncin ko da ya dace da shi shine hukuncin kisa.
Sheikh Abubakar Fari ya ce dokar za ta kuma shafi duk wanda aka samu da laifin walakanta Alƙur'ani mai girma.
Ba nan majalisa ta tsaya ba, ta ɗauki duk mataki bayan wannan tawaye daraja annabi ko koyon mugunyan magana gare shi, hatta masu izgili ga Ƙur'ani, ba jehar da shi masai ba, ko da tohon miyau mutum ya yi alƙur'ani ya yi ridda, wajibi ne a kashe shi. Shi as sakamakon ko da ya tuba.
Majalisar Shuran ta jihar Zamfara ta dai bayyana ƙwarin gwiwar cewar majalisar dokokin za ta baiwa wannan ƙudurin dokar muhimmancin gaske da zarar aka gabatar mata da shi, ta hanyar amincewa da dokar ba tare da wani ɓata lokaci ba, don kare mutuncin manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan Allah da kuma darajar Alƙur'ani mai girma. Jamilu Ibrahim Gusau.